Yawwa, ɗanki daɗe, gashi nan yana zuwa.
Ok, to na gode.
Nafisa. Haba Nafisa, ya zaki min haka? So yake asiri na to nake biyo ni har gida.
Bana fatan asirin ka ya toni, Umar. Zuwa gidanku yana da nasaba da rashin jin muryanka da ne da ganinka, kuma ka sa nan ba ta a blacklist, ban san me dalili ba.
Kin ga, babu lokacin tattaunawa. Yanzu ki koma inda kika fito.
Korata ma kake yi?
Ba korarki nake ba. Kin ga, dan Allah ki fahimce ni. Ba na so iyaye na su dawo su same ki a cikin gidan nan.
To sai me dan sun zo sun tarar da ni? Surkaina na zo gaisarwa.
Nafisa, dan darajar manzon Allah ki fita, ki bar gidan nan.
Sallallahu alaihi wasallam. To kai min alƙawarin cewa za ka zo, za mu yi magana da kai.
Shikenan. Ki je, zan zo ranar Asabar.
Saura kwana 3. Idan baka zo ba, ni zan zo.
Ba damuwa.
Shikenan, bye bye.
Kai, ni fa lamarin gidan nan yana ban tsoro. Kullum ni ne mara gaskiya. Kuma ni ne babba a gidan nan. To amma me yasa Daɗi ya fi son Aisha a kaina? Aisha.
Menene?
Zai fi dacewa da mutunci ki koma ki sako hijabi sannan ki je gurin shi. Kasantuwar bai dace ranki haka ba.
Hijabi? Ni na maka kala da waɗanda suke sa hijabi? To ba ni da shi, duk na bayar da su ga masu buƙata. Kuma da kake magana wai bai dace in je wurin shi a haka ba, ka manta shi ɗin waye a wurina?
Na sani mana, saurayin ki ne.
Saurayi? Ai ka rage mishi matsayi, miji dai. Tunda ina sa ran nan gaba kaɗan zan same shi. Kuma na gama cikin gidanmu ne ai, ba wai waje na fita ba balle a mun gulma da munafurci.
Amma dai.
Ya isa. Ban shiga harkar ka ba. Don haka bana son ka shiga ta, idan kuma ba haka ba zama ka rashin mutuncin da ba za ka taɓa mantawa da shi ba.
Matar so ita ce wadda ta ɗau addini aikinta. Matar so ita ke gudun ɓacin rai na iyayenta. Matar so ita ce take guje wasu.
Kai, wannan yarinya ta yi kyau. Kalle ta ba. Kai, yarinya kamar ita sai kanta. Yawwa. To, ga ta biyan kuma ta fi ta. Na rantse da Allah ta fi ta. Ƙira silindiya. Wai, wai. A a a a a wannan kawai ita zan ce ta zo. Ya turo ta. Kai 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 kai. To fa ga wanda ake gani fa a littafi. Kai. Duk abin da nake buƙata akwai shi a gurin yarinya.
Kada ka manta. Wannan al'adar da ka ɗauka wa kanka da ɗabi'un nan da ka ɗauka wa kanka ba ɗabi'a ce mai kyau ba.
A me kika gani? Check ne fa aka turo min nake confirming in ga cewar yaya ya shiga. Me kika gani? Allah ba na son sharri ni hajiya, ni ba na so da Allah.
Yanzu tsakani da Allah da Annabi, a matsayinka na magidanci a shekarunka ba za ka tuba ka bar wa Allah ba? Ka daina aikata irin waɗannan miyagun halaye?
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana kar mu kusanci zina, amma kai baka da aiki, ita kullum kake janyowa ta tare da kai jikinka. Wallahi abin da nake gaya maka Abba, duk abin da nake faɗa maka gaskiya ne, kuma ni ina son ka da ka dawo mutumin kirki a rayuwa.
Hajiya, da Allah kin ga tun muna shaida juna da ni da ke ba na son sharri. Na ce da ke ba na son sharri, ba na son ƙage, ba na son abin da mutum zai zo ana cewa an yi kaza an yi, ni kin ga ba na so.
Mu ahalinka ne, iyalinka ne, kai ka ajiye mu a ƙarƙashinka muke. Kada ka manta cewa duk abin da kake aikatawa sharri ɗan aike ne, idan ka aike shi zai je ya dawo. Ba ka gudun kai aiwa ahalinka? Yanzu ni matarka ce, ka fita yawon neman abin da zaka ba mu ci, idan ka dakatar da ni da wani ƙato a cikin gidan nan, ya zaka ji a ranka? Ƙarshe fa ka ce ka sake ni ko? Kana da ya yanzu Mama Aisha, idan aka ce ita ka zo ka tarar tana irin waɗannan ɗabi'un, me za ka ji a ranka?
Wai Hajiya, wai mai kin wai cin mutuncin ya komo har sai kin gaya wa ƴata, ƴata, wai ƴata.
Abba, dan Allah dan Annabi kai haƙuri. Na san cewa na tafka babban kuskure dalilin riƙe maka hannu da nai. Idanuwana ba za su iya jure kama rai mahaifiyata ba. Sannan Abba, dan Allah ka ɗauki hali irin na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na idan matansa sun yi masa laifi yakan ƙaurace musu ya koma masallaci. Akwai wata kissa ma da ta zo cewa akwai lokacin da matansa suka yi masa laifi ya koma masallaci har tsawon wata ɗaya. Amma ba hukunci na duka ba. Ina roƙon dan Allah dan Annabi Abba kai mata gafara, kai haƙuri Abba. Umma, bai kamata ki yi abin da za ki yi wa Abba laifi har ya ƙoƙarin dukan ki ba. Biyayya zalla ita ce aikin mace ta ƙware a gun mijinta. Ina buƙatar dan Allah ki gaggauta neman gafara a gun Abba. Lallai dukkaninku na yi shishige a cikin rayuwarku. Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri ku yafe mu.
Ka yi haƙuri Abba. Na yi kuskure, na yi nadamar akan abin da ne maka. Ba wai ina maka faɗa ba ne ko don in ci mutuncinka ko don in wulaƙanta ka ba. Ina gaya maka ne gaskiya. Duk duniya babu wanda zai iya rufa maka asiri da ya wuce ni. Ni kuma matarka ce ta rufin asiri. Ba zan je in gaya duniya halin da nake ciki ba. Dole kai zan rinka gayawa domin ka gyara. Ka yi haƙuri, amma idan ranka ya ɓaci ka yafe min. Kuskure ne, ba za a sake ba. Ka yafe wa wannan yaron, ka yafe wa Umar shi ma, ka yi haƙuri.
Shikenan. Ki kira min shi ki ce ya zo.
Ba damuwa.
الحج أشهر معلومات فمن فرد فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال.
Umar.
Na'am mama.
Ka je, babanka yana neman ka, amma ka yi haƙuri dakatar da kai da ne akan kana karatunka, ka ji ko?
A mama, ai ba matsala.
Kai ɗin banza, kai ɗin wofi. Yaushe aka haife ka da za ka zo ka shiga tsakanina da matata? Ko ka fi ni santa ne? Ka san lokacin da na kata gidan nan don in yi rayuwa da ita, mu zauna tare da ita, mu yi rayuwa tare da ita? Buɗe ido kai ka tashi ka ganta a matsayin uwarka. Ni ne na ganta a rayuwa, na ga cewa ya dace a ce ta zama abokiyar rayuwata, mu cakuɗi mu zama ɗaya. Baka sanya aka yi maka haɗu ba, Yaushe muka fara soyayya ba, yaushe na aure ta, yaushe aka haife ka, duk baka sani ba. Ka buɗe ido ne kawai ka ganta a matsayin uwa, shine kake so ka nuna min cewar ka fi ni ƙaunarta. Ka yi kaɗan, ka yi kakan kaɗan, ka yi tsauri. Ban yi wannan mutuwar ba da za ka yi min wannan cin mutuncin ina raye. To bara in gaya maka, idan kana cin ƙasa to ka kiyaye ta shuri. Na daɗe dai maka nisa, na daɗe dai maka fintin kau. Kar ka sake ka ƙara shiga tsakanina da uwarka. Tashi ka ban guri, ka tashi ka ban guri na ce.
Ka tausaya wa zuciyata. Don Allah na roƙe ka.
What? Dakata ki ji na gaya miki. Tun da ke ba kya fahimta, ba ki san me kike ba. To bari in fito miki a mutum da gaya miki gaskiya, ba na son ki, ba na ƙaunar ki. Duk wani mai son ki ma ba na son shi. Ki fita daga rayuwata, kake ƙara bibiya ta. Babu ni babu ke, dole ne. Na dai gaya miki daga yau sai yau.
Dakata. Abin da nake so na gaya maka, ba zan hana ka zartar da abin da zuciyarka take so ba wajen amsar soyayyata. Ni ma ba za ka hana ni zartar da abin da nake so ba. Na bayyana wa duniya asalin wane ne kai. Da ni da kai da Allah mun san wane ne kai, don duniya ba ta sani ba. Amma shi Allah da kuma ni mun san asalin Balbela. Domin ba fara ba ce, jikinta ne kawai fari. Zaɓi ɗaya cikin biyu, ko karɓar soyayyata ko feɗewa biri har wutsiyarsa.
Nafisa! Nafisa!